Tsaron ƙasar Mali sun yi nasarar murƙushe wasu gungun 'yan ta'adda wanda suka kai wani ƙazamin hari a cikin babban birnin ƙasar, wato Bamako. Da asubancin wayar garin yau Talata ne aka jiyo ƙarar harbe-harben bindigogi a cikin babban birnin ƙasar, wato Bamako. Sai kuma da safe aka samu cikakken bayani akan abin da yake faruwa, wato kam na 'yan ta'adda wanda suka kawo hari cikin babban birnin ƙasar Bamako. Wasu 'yan ta'adda ne wanda suke da tarin yawa sun zo, kimanin adadinsu an kiyasta sun kai 40 zuwa 50, wanda suka shigo cikin birnin ƙasar, wato Bamako, inda suka kawo hari a wata ma'aikata ta Gendarmerie Nationale ta babban birnin ƙasar, inda kafin ka ce kwabo dukkan 'yan ta'addan an yi nasarar kama su, an kashe na kashewa kuma an harbe na harbewa, na kamawa kuma an kama su. Kimanin ƙarfe 5 na asuba da minti 48 ne aka jiyo ƙarar harbe-harben bindigogi a babban birnin ƙasar. Sai dai kuma bayan wayar gari jami'an tsaron ƙasar ta Mali sun fitar da sanarwa akan sun kama dukkanin gungun 'yan ta'addan wanda suka kawo hari a cikin babban birnin ƙasar. Daga bisani kuma an gudanar da bincike akan su, dukkan su 'yan cikin ƙasar Mali ne, wasu daga cikin su 'yan cikin ƙasar Mali ne, wasu daga cikin su kuma wasu 'yan ta'adda ne wanda suke harkokin kai hare-hare a cikin ƙasashen na Sahel. Jami'an tsaro sun bayyana cewa dukansu wannan 'yan ta'addan an yi nasarar kama su, ko guda ɗaya daga cikinsu bai sha ba, kuma an gudanar da bincike na musamman a kansu. Yawanci daga cikinsu ƙananan yara ne wanda ba su san me suke yi ba ma, wanda ake hure musu kunne da wasu abubuwa marasa daɗi. Kamar yadda kuke gani, yawancinsu dukansu ƙananan yara ne wanda suka kawo wannan hari a wannan babban birnin ƙasar. Abun baƙin ciki ma a jiki, yanda ƙananan yara wanda ba su san komai akan abin da yake wakana ba su ne suke kawo irin wannan hare-hare. Shine babban abin da ya yi bakanta ma jami'an tsaron rai, inda suka ce bai kamata a ce irin ƙananun wannan yaran ba su ne suke tafiyar da irin wannan ƙazamin aiki ba, wato harkokin ta'addanci a cikin ƙasashe, wanda ya kamata a ce a matsayinsu na ƙananan yara suna nan suna can makarantu suna gudanar da karatuttukansu. Sai dai kuma gashi inda gari ya wayar musu. Tun kafin gari ya ida wayewa, al'ummar cikin gari na babban birnin ƙasar Bamako sun yi cincirindo a wurin da suka ji ƙarar harbe-harben da asuba, inda suka zo domin su gane ma idonsu abin da yake faruwa. Daga zuwan su kuwa suka tabbatar ma da manema labarai kan cewa abin da suka yi tsammanin faruwar shi to shine ba shakka ya faru. Wace kama harbe-harben bindigogi da suka ringa ji, to ba shakka 'yan ta'adda ne suka kawo hari a wani wuri mai mahimmanci na gendarmerie da yake tsakiyar birnin ƙasar. Mutane da dama sun yi mamaki ta yadda aka yi 'yan ta'addan nan har suka samu damar shigowa cikin babban birnin ƙasar, inda a halin yanzu ana gudanar da bincike na musamman akan ta wata hanya ce ma 'yan ta'addan suka samu suka shigo cikin wannan babban birnin ƙasar, duba da yadda babban birnin ƙasar yake da matuƙar tsaro, kuma tsaro mai mahimmanci wanda jami'an tsaro masu mahimmanci ne suke gudanar da tsaro da kuma tafiyar da harkokin tsaro a wannan wuri. Haka zalika mutanen gari sun yi ikirari akan cewa ba za su taɓa zira ido su gani ba ana 'yan ta'adda suna shigowa cikin babban birnin ƙasa ba. Ya kamata a ƙara ɗaukar tsaro, a ƙara tsaurara tsaro a wuraren nan, a duk wasu wurare da mutum zai iya shigowa cikin babban birnin ƙasar. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, jami'an tsaro kahin ka ce kwabo duka sun murƙushe 'yan ta'addan, kuma al'ummar gari sun yi matuƙar farin ciki da ganin haka, sun kuma jinjina ma jami'an tsaro na ƙasar ta Mali na Gendarmerie Nationale. Baya da haka, jami'an tsaron ƙasar ta Mali, wato masu suna FAMa, su kansu sun gudanar da wasu bincike. Kamar yadda kuke gani, wannan wuri ne wanda aka yi taɓarin wuta da jami'an tsaron da kuma su 'yan ta'adda, inda wasu ba kyan gani ma kamar yadda kuke gani sun ƙone, wanda YouTube ma ba za ta bari mu ɗora muku cikakken bidiyon ba, dole ne sai mun lulluɓe shi domin YouTube za ta iya goge bidiyon wannan da muka ɗora muku. Saboda haka muna baku haƙuri domin wannan wurin ba za mu iya bara muku shi ba, dole ne mu goge wannan wuri, ba za mu iya bara muku shi ba. Kamar yadda kuke gani dai, mutane ne nan inda aka babbake su, ba kyan gani ma, abin dai Allah ya ƙara kiyayewa. Ba shakka wannan abu abu ne wanda ya kamata a jinjina ma wannan jami'an tsaron, domin duk inda kuka ga 'yan ta'addan wannan ba wani abin so ba ne, abin tsoro ne. Duk inda kuka gan su abin tsantseni ne ma, kuma ba wani abin takaici ba ne dan an babbake su an ƙone su, domin idan su ne suka zo ba za su saurara ma kowa ba. Duk wani wanda suka samu damar za su iya mai wannan abun, to su ba shakka ma za su iya yi ma mutane sama da wannan abin da kuke gani. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya ci gaba da kare mana ƙasashen mu, Allah Ubangiji ya taimaki ƙasashen mu, Allah ya kare mana ƙasashen mu da duk wasu masu neman mu da sharri. Magana gaskiya, wannan bidiyon yayi ƙazamta sosai, bidiyon yayi muni sosai, amma ba wani abin baƙin ciki ba ne domin dukkan su 'yan ta'adda ne, kuma ɗan ta'adda wanda yake kashewa ba laifi ba ne idan an kashe shi, domin shi idan ya samu dama zai yi abin da ya fi ƙarfin wannan ma. Baya da haka, jami'an tsaron sun ƙara jinjina ma al'ummar gari yanda suka ba da goyon bayan su, haka zalika suna ƙara kira ga al'ummar gari da ma fararen hula duk inda suke.
Duk lokacin da suka ga wani abu wanda bai kwanta musu ba ko kuma suka ga motsi na 'yan ta'addan wannan suka an yi fitar da sanarwa, ba shakka da suka yi sanarwa a inda ya kamata a ofisoshin ma'aikata da suke kusa da su, domin ta haka ne kaɗai za a iya samun nasara akan duk wani ɗan ta'adda kafin ya kai ga abin da yake so ya kai, wato kafin ɗan ta'adda ya kai wani hari da yake ƙoƙarin kaiwa. Allah ya kare mana ƙasashenmu da kariyar shi.